Yanzu duk duniya abin da ake ciki, me ya faru ne? Rayuwa duniyar nan ta zauna hannun musulmai fa ya kai shekara 1000 fa. Duk abin da ka sani yanzu kana ganin baya yiwuwa a yi ɗin nan, da ana yi. Su ake jagoranci musulunci duniya? Musulmai. Duk abin da kake karanta cikin Alkur'ani ɗin nan, ka karanta tarihin Umar bin Abdulaziz, ba ma Umar bin Khattab ko Usman ko Sayyidina Bakar ko Ali ba, a'a, Umar ibn Abdulaziz al-Khalifatu Rashid al-Khamis. Karanta tarihin shi, kaga yadda ya adalci, kaga yadda aka yi jagoranci da gaskiya. To duk ba abin da ba a aiwatarwa, ana aiwatar da hadisan manzon Allah. Shine ma ya ce a tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda sun san cewa wannan rayuwar ba yadda za a yi a samu a shawo kanta ko a tafi a ji daɗin rayuwa a ciki sai an aiwatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka bayyana jiya. Ko an manta, an watsar, an zubar? Mecece muka fada jiya? Me muka fada jiya? Eh, wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Mas'aloli guda uku ka lizimce su, duk hayaniyan duniyar nan Allah zai kare ka. Ka lizimci cin halal, ka lizimci sunnar ma'aiki, ka yawaita istighfari, shikenan. Saboda Allah ba zai yaudari dan adam ya ce wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, sa'an nan kuma ya ɗauke shi ya tafi da shi ba. A'a, in zai ɗauke shi ya tafi da shi, akwai abin da aka bari maimakonsa, zai zamo matsayinsa kenan, kaman ba a rasa shi ba kenan. Ba haka ba ne ba? To su lokacin da suke rayuwa, yadda ake aiwatar da hadisin, kamar manzon Allah na nan kenan a wajensu. Ba su da ba shakka ba ko tababa a cikin abin da ake fada game da ayoyin Alkur'ani, game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai aka zo aka samu wani lokaci, aka samu rafkana, aka samu sakaci, aka samu rashin kulawa. A lokacin ƙasashen Turai sai suka je suna ta faman kera technology, suna faman kera siyasansu, suna faman technology da tattalin arziki da siyasansu da komai da ƙarfin soja, suna ta fama ta ƙarƙashin kasa, har suka zo suka kai inda suka kai, sai suka bullo ma mutane haka, kuma ba yadda za a yi da su. Kowane ne kai a duniyar nan yanzu, sai ka shaurare su, sai ka nemi gudunmuwansu, sai ka nemi haɗin kai da su. Saboda me? Saboda sun fi karfinka a cikin siyasa, a tattalin arziki, a technology, a komai da komai sun fi karfinka. Me yasa? Ba wai cewa aka yi ba za ka samu ɗaukaka ko iya technology ba sai ka zama arne ba fa. A'a, da su ma haka je su almajirai, suna almajirai da ƙwaryan kokon baransu, suka je Kurtuba, suka je hannun musulmai, suka koyo aljabra, suka koyo duk ilmomi, suka zo suna ta fama suna faɗaɗawa, suna fama suna faɗaɗawa. A lokacin musulmai sun shagala da me? Da duniya da rayuwa, sun manta da abin da Allah ya ɗaukaka su saboda shi. Shine sai waɗannan suka fito musu, suka yi musu bazata, sai suka danne su. Yanzu duniyan nan ba ƙasashe, ba inda musulmi ke da abin da zai faɗa. Wa yake da fada aji? Su ke da fada aji. Wa ya fi ƙarfin soja? Su ke da ƙarfin soja. Wa ya fi technology? Su suka fi technology. Wa ya fi ƙarfin tattalin arziki? Sai su. Wa ya fi ƙarfin kafofin wasa labarai? Sai su. To shi yasa sai al'amarin ya zama musulmai fitina kenan, kamar ba yadda za a yi a zamo kamar su. Za a iya zamowa kamar su har sama da su in an bi sharuɗa, an bi hanya. Saboda Allah madaukin sarki ya bambanta tsakanin musulmai da kafirai. Abinda kafiri yayi ya samu yadda ke so, musulmin yayi ba zai samu ba. Saboda me? Saboda su Allah cewa yayi: falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, amma fa bila baraka, hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisuna, faquti'a dabiru alqawmi alladhina walhamdulillahi rabbil alamin. Amma musulmai fa ace walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas sama'i. Barakat aka ce, amma wancan eh barakatin minas sama'i, amma wannan aka ce fatahna alaihim abwaba kulli shay'in bila baraka hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisuna, faqti adabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan yaki maimai kenan, daurin talala aka yi musu. Ko kai kuke dambe da abokin gabanka, In ka fi ƙarfin shi, ba danne shi kake ba. In ka danne shi, baka more ba. Sai ka yi mai, sai ka ɗaga shi ka nuna ma sama, sannan ka zubar da shi, shi ne sai kakkare. To yadda al'amarin yake tafiya kenan, sai an bar an ɗaga mutum ya ji daɗi, to sannan sai a sako shi, to sai kakkare ya lalace. An fahimci wa'annan abubuwa? To akwai bambanci tsakanin musulunci da kafirci. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Amma kai musulmi fa, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati kulli shay'in. Barakat kuma ya ce kulli shay'in. Zaka fi su technology, zaka fi su ƙarfin tattalin arziki, zaka fi su ƙarfin menene da menene, duk abin da suka yi ƙarfi cikin nan sai Allah ya dora ka a kansu, amma da sharaɗi: amanu wattaqau, amanu wattaqau. An fahimta? To al'amuran da suka zama ma musulmai fitina kenan, saboda duk wanda ya fi ka ƙarfin technology fa, ba za ka iya yi kama shi ba, sai ka yi kaman kana yi. Duk ƙasashen Larabawa da duk kuɗin da suke da shi, da dukiyar da suke da shi, da duk abin da suke mallaka, ba su kai rabin abin da Isra'ila kaɗai take kashewa wajen research ba, wajen bincike ba. Ita kaɗai abin da take kashewa wurin research ya fi na dukkan ƙasashen Larabawa. Yaushe za su kama ta? Eh? Abin da take kashewa wajen research, bincike da kaza da kaza, ya fi abin da duk ƙasashen Larabawa da man feturinsu da komai da komansu suke kashewa. Yaya za a yi su kama su wajen technology? Kasan Amerika, kasan Rasha, kasan Faransa, kasan menene da menene, China, kasan Koriya, ba Koriya, me yasa ake har Amerika tana shakka shugaban Koriya, kuma ka gan shi dan yaro ƙarami, ka gan shi dan yaro kankani, ai ba shi ake tsoro ba, me ke bayan shi? Me yake bayan sa? Shine abin da ake jin tsoro. Sa'an nan wannan ya kera, wannan ya kera, wannan ya kera, duk sun kera abin da suke kerawa, kuma shi Allah ya saka tsoro, fargaba a cikin zuciyarsu. Kowa yana shakkan kowa, kowa yana jin tsoron kowa. Da zaran an ga mutum mai rawani ko mai gemu ko mace ta yi hijabi, sai gaban su ya faɗi. A wannan musulma ce. To musulma ce menene? Musulma ce sai mai mana da ta yi hijabi sai gaban su ya faɗi, sai ga sun ji tsoro, sai su manta da duk abubuwan da suke da shi ɗin nan, sai sun bi ta sun gani ina ta fito, ya aka yi, me take mallaka, ina me za ta yi musu. Ku da kuke da abin da za ku kare dangi, ina ruwanku da hijabi ɗaya? Ina ruwanka da rawani ɗaya ko gemi ɗaya? Ina ruwanka da wannan da wannan baki ɗaya? Shi ne har yanzu Allah ya jefa tsoro da firgita a cikin zukatansu. Kuma duk abin da suka kera ɗin, kowa na shakkan kowa. In ba haka ba, kowa ya harba nasa, kowa ya harba nasa. Ba duniya bai sai ta tashi ba. In duniyar ta tashi, wa ke da hasara? Su ne suke bukatan duniya, su ne suke gina duniya, ba ruwansu da lahira. Amma duk musulmi yana cikin duniya ne. Kun fi duniya ka annaka abiru sabil. Ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada ba?